Lafiya. A yau bidiyon mu na yau shine zan gwada mana yadda mutum zai sayi USDT a Binance, ma'ana dollar. So a dalilin yin wannan bidiyon shine 'yan uwa suna tambaya ta ya za su yi saya, ya za su sayar. So insha Allah wannan dai shine na buy, sannan za mu zo mu yi bidiyo akan yadda mutum zai sayar a nan gaba insha Allah. So idan ka shigo Binance ɗinka, sai ka zo nan wurin wallet, gashi nan daga downside. Idan ka taɓa wallet, sai ka zo nan funding wallet. Let me indicate it for you. Like gashi nan kuna gani funding wallet, sai ka zo ka taɓa funding wallet. Idan ka taɓa funding wallet, sai ka zo nan, gashi nan ya kusa kullun nashi P2P. So idan ka taɓa wannan P2P ɗin, sai ka zo ka shiga. Sorry. So idan ka zo ka yi clicking a kai, so yanzu kuna ganin ga muna da two option ne, ga wurin buy, ga wurin sell. So wannan bidiyon zan yi shi ne kawai as a tutorial. Sai ka zo misali in ka san in ka ce za ka duba nan zai baka wahala, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta amount. Bari na yi circle nashi shi ma. Inda aka rubuta amount ɗin nan, to da ka taɓa haka sai ka zo ka saka total amount. Kamar misali kana so ka saita 10,000 ko 20,000 ko na 5,000, it depend on your power. So sai ka zo ka yi typing, let's assume bari mu ce 10,000 ne. So idan ka zo ka taɓa haka, sai ka danna confirm. Idan ka danna confirm, zai kawo ma mutanen da za su sai daga bakin 10,000 abin da ya sama zai kawo maka su. So sai ka zo ka duba, make sure ka rinƙa duba wanda yake da verified account kamar wannan verified account ɗin. So sannan kuma ka rinƙa dubin trading ɗin mutum nawa yayi. Za ka ga cewa complete trading ɗin shi 98.60%. So wannan duk yana taimakawa gaskiya, saboda za ka rinƙa ganin yadda seller ɗinka yake, wanda person ɗin da za ka yi amfani da shi ka trading da shi, ka ga yanayin yadda yake saurin sakin mutum a kayan shi domin kar ya yi wasting time naka ko kuma wani abu ya zo ya shiga daga baya ko kuma yana new
a cikin wannan abun. To sai mu zo mu taɓa, bari na danna buy. Sai ka taɓa OK. So sai ka zo ka taɓa nan ka saka amount ɗin da aka so ka sa. Idan ka danna wannan all ɗin, it means that kana so ka sayi dalar da gaba ɗaya yake da shi. Idan kuma ka zo kai typing na amount ɗinka, zai gutsura sai ma daidai abin da kai kake buƙata. So gashi za ku ga na sa 10,000, zai bamu $12, zai bamu $12. So sai ka zo ka danna buy.
So bari na yi refreshing ɗin shi. Wannan tsaye bidiyon kar ya zo ya yawa. So ku rinƙa kula da wannan minimum da kuma minimum ɗin abin da zai sayar shine 8,000, 8,000. So idan ka saka less than 8,000 ba zai ba, sai ka zo ka saka 8,000 ko above. So sai ka zo ka taɓa nan, wato 8K.
Idan ka taɓa buy,
So ka zo ka diba nan wurin chat ga me ya ajiye shi, mene
rules nashi. So kana gani ya ce "I'm not available, no third party payment, no use of crypto related word." So abin da yake magana a kai shine yana available, yana dai yana nan ko yana online. Sannan na biyu yana magana cewa no third party payment, kar ka tsaya mai wani wasting time wurin tura mai kuɗin shi. So za ku gani cewa gashi nan yana online already. So kawai sai ka zo ka nuna mai okay. Kawai ka nuna okay, ya san cewa eh, you are together with him. So da ka yi haka kawai sai ka zo ka danna X ga can sama. Idan ka danna ka yi back, sai ka zo ka taɓa nan pay. So idan ka taɓa pay, sai ka zo ka duba haka, ga sunan shi nan. Kai, wannan sunan is too much. Oyanka Chukwu, Chukwu ga dai shi nan Olashi, sai ka riƙe sunan, sai ka zo ka copy account number ɗin shi, bankin da yake amfani da shi PalmPay, sai ka zo ka copy account number kamar haka, gashi nan ɗan wannan abun da kuke gani guda biyu. So idan ka taɓa wannan, zai copy ɗin account number ɗin.
Sai ka je ka dubi bank name ɗin shi, shine PalmPay. Sannan ka dubi sunan shi, make sure ka dubi sunan shi domin kar ka samu mistake. Gashi nan Oyinka Oluji. So sai ka koma cikin application naka, wato wanda za ka tura kuɗin daga ciki.
So bari na zo na taɓa Opay. I think ina da almost. So idan ka shigo cikin Opay naka, so sai ka zo ka taɓa nan transfer. Idan ka taɓa transfer, sai ka zo ka taɓa to other banks. Da ma na ma PalmPay to PalmPay, wallahi ina da wani ɗan ƙaramin kuɗi a cikin PalmPay. So sai ka zo, idan ka taɓa, sai ka zo ka yi searching ɗin sunan PalmPay. Yauwa. So gashi nan kuna gani. So sai ka zo ka taɓa PalmPay. Idan ka taɓa PalmPay, sai ka sa wannan account number ɗin da ka yi pasting. Za ka ga sunan nashi ya zo exactly. Sai ka zo ka danna next. Sai ka zo ka taɓa amount ɗin da exactly amount ɗin da ka saka. So yana magana cewa kar ku saka wani word da zai nuna a crypto something kamar nan wurin narration ɗin nan. So kar ku, kawai ku tura mai kuɗin shi ne normal. So idan ka zo, sai ka zo ka taɓa nan pay. Sai ka zo ka yi verifying, ka sa password naka. Idan kuma fingerprint ne gare ka, like my own, just transfer it. So sai ka zo ka share receipt, kai saving nashi to image. So sai ka zo ka taɓa WhatsApp. Wannan yana da kyau mutum ya saving ɗin a receipt ɗin nan, domin ko da sun buƙaci evidence, kana da evidence ɗin da za ka turo mun ma. So bari na saving ɗin shi to myself. So kai ya danganta, za ka iya saving ɗin shi ga abokinka ko kuma dai wani private site naka. So wannan, so da na yi haka, na riga na saving ɗin shi. So na riga na saving ɗin shi, bari na saving ɗin shi to gallery. Okay, so let's get back to Binance. Idan kai yana so ya tsaye. Okay, so idan Binance ɗinka, za ku ga gashi nan, sai ka zo ka taɓa transparent notify seller, ma'ana ka taɓa, da ka taɓa wannan, so sun san cewa eh, ka riga ka tura kuɗi. So yanzu za ku ga cewa a dalan yana hannun Binance na yanzu, dalan shi yana hannun Binance, su ne tsakaninku yanzu. So sai ka jira. So idan ka jira ka ga shiru, sai ka ɗan zo nan wurin chat ɗin nan. Okay, so yanzu as you can see, gashi nan yanzu ya riga ya saka mun dala ta is already delivered to my account. Wa alaikum salam. Yaya ake ciki? So zan fita yanzu. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na riga na sayi dalan, yanzu already yana cikin wallet ɗina.
So sai ka zo ka taɓa positive. So you can type whatever you want, just ni bari in ce mai thank you. Sai kawai sai ka zo ka taɓa leave the comment. So yanzu kuna ganin gashi nan. Bari na koma can wajen wallet na nuna muku cewa kuɗin ya riga ya deliver to my wallet.